A wannan karan kuma bara mu karkata akalanmu zuwa ƙasar Ukraine, ƙasar da ta shafa kusan shekaru 2 tana gwabza yaƙi da ƙasar Rasha. A halin da ake ciki kuma rikicin ya shafa cikin gida, domin shugaban ƙasar Zelensky ya fara nuna rashin yardarsa kan sojojin ƙasar, inda ya buƙaci shugaban sojin ƙasar da ya ajiye muƙaminsa. Masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kai wani gagarumin hari cikin wani asibiti da ke yammacin kogin Jordan, inda suka kashe mazaje uku. Shugaban ƙungiyar Falastina a Gaza ya bayyana cewa an sake kawo musu sabon tayin yarjejeniyar tsagaitawa da wuta tare da sakin fursunoni a ranar Talatar da gabata. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Ethiopia, wato Habasha, ta yi murna tare da yabawa da dawo da jirginta na farko da Prime Minister ƙasar Italiya Mussolini ya sace a shekarar 1930. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Domin nuna gudunmawarku ga wannan tasha tamu, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. A yanzu dai babu shi a Play Store, amma muna gab da ɗorawa. Ku yi amfani da Bakori Data Sub domin ba mu gudunmawarku. General Valery Zelensky shine shugaban sojin ƙasar Ukraine. A halin da ake ce kuma shugaban ƙasar na Ukraine Zelensky so yake ya aje mukaminsa. Dalili kuwa shine ya ƙi bin umarninsa. Shi dai shugaban sojin ƙasar baya son barin aikin shi. Akwai raɗe-raɗin da ke cewa ma yana shiryawa Zelensky juyin mulki. Amma kuma fadar shugaban ƙasar ta fito ta ƙaryata wannan raɗe-raɗe. Sai dai masu magana na cewa babu hayaƙi inda babu wuta. Alamu dai sun nuna shugaban ƙasar Ukraine da shugaban rundunar sojin ƙasar Ukraine ba a jituwa. Abin da ya fara haɗa su dai shine wasu kuɗaɗe da suka taiwa dala Amurka miliyan 400 da aka ce za a amfani da su wajen siyan makamai, wanda a ƙarshe babu makamai, babu waɗannan kuɗaɗe, an yi awon gaba da su. An gano cewa waɗannan kuɗaɗe tura su aka yi wasu asusun da ke wajen ƙasar. Bayan an yi bincike an gano cewa wadaƙa aka yi da kuɗaɗen, sai jami'an sirrin ƙasar suka kame wasu jami'an soji da jami'an gwamnati biyar. Kuma me zai faru, asiri ya riga ya tonu. Ƙasashen yammacin duniya da ke ba ƙasar Ukraine tallafi sun ga yadda ake kashe kwarkwata da kuɗaɗen masu biyan haraji. Don haka a yanzu ba dukansu ba ne za su riga ba da wannan kuɗi, ko ma za su bayar sai sun yi dogon tunani a kai. A zahiri dai wannan mummunan labari ne ga ƙasar Ukraine. Yaƙin da suke da ƙasar Rasha zai cika shekaru 2 nan da ƙasa da wata guda, kuma su da nasara akwai doguwar tazara sosai. Kowai babu, an riga da an ci su wannan yaƙi, domin tuni sojojin ƙasar Rasha suka mamaye wasu manyan birane a ƙasar na Ukraine. Shine kuma a yanzu Zelensky yake buƙatar ansoshi daga gurin shugaban sojin ƙasar, ko kuma in ce yana so ya yaɓa masa laifin rashin nasarar tasu a filin daga.
Впевнений, що
Na jima ina aiki da shugaban soji Zaluzhny, kuma ya zama dole ansa tambayoyin sakamakon da aka samu a wannan yaƙi a matsayinsa na shugaban sojin ƙasa tare da makarrabansa. Akwai buƙatar su ba da amsoshi masu yawa. A taƙaice dai rashin jituwa tsakaninsu na ƙara girmama. Abu na biyu da ya ƙara rura wutar rikicin nasu shine a watan Disamba shekarar ta gabata, a Zelensky ya kori wasu manyan sojoji biyar da ke kula da sashen ɗaukar kurata, inda ya tuhume su da handama da babakeran kuɗaɗen ƙasar. An kuma ƙara dagula al'amura ne lokacin da makarraban Zelensky suka fitar da wata sabon doka kan ɗaukar aikin kurtu. Sun rage shekarun ɗaukar aiki a tsakanin mazaje daga shekaru 27 zuwa shekaru 25. Wanda hakan ya sa mai magana da yawon rundunar sojin ƙasar ya tofa albarkacin bakinsa akan lamarin. Da fari dai ya caccaki Zelensky akan korar kwamandoji biyar da ya yi a farkon wannan wata, sannan kuma ya buƙaci da a dawo da tsohon tsarin ɗaukar kuratan soji. Sannan shugaban sojin ƙasar da kansa Zaluzhny ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya fito ya kare zarge-zargen da Zelensky yake wa sojojin ƙasar.
Стосується територіальних центрів комплектування, то
Mun cimma kyawun manufofinmu a shekarar ta gabata. Mun yi matuƙar jin daɗin tallafin da muka samu da ƙasashen yamma, duk da cewa ba su ishe mu ba, amma sun ba mu damar mayar da martani da kuma gudanar da ayyukanmu na soji bisa tsari. Kazalika akwai rikicin siyasa tsakaninsu. A farkon wannan wata na Janairu, Zelensky ya gargaɗi Zaluzhny da kadda ya sake ya shiga siyasa. Wannan shine sakonsa zuwa ga Zaluzhny da sauran kwamandojin shi. Waɗannan kalamai na Zelensky dai na da matuƙar muhimmanci domin yana so ya tuna wa sojojin ƙasar cewa har yanzu shine shugaban ƙasa. Ya zama dole su bi umarni, ya zama dole su yi biyayya. Zalika ya zama dole a toye kowace irin waina da shi a ƙasar. Sannan kuma akwai dalilin da yasa Zelensky ya furta waɗannan kalamai, wanda shine yanayin suna da shugaban sojin ke ci gaba da yi a faɗin ƙasar. A watan Disambar da ta gabata an fitar da wani rahoto da ke nuna cewa Zelensky shi ya lunkume kaso 47 bisa ɗari na yin suna a faɗin ƙasar, shi kuma Zaluzhny yana da kaso 30. Kuma dukkan su biyun suna so su tsaya takara a zaɓe mai zuwa. Bugu da ƙari, hasashe ya nuna cewa ko da Zelensky zai doge Zaluzhny a zaɓe mai zuwa, ba zai wuce da kaso 2 cikin 100 ba. Haka dole ne Zelensky ya tsorata. Amma dai ƙasar Rasha ta ce Kuke kiɗan ku, kuke rawar ku, rufin asirin ku na tafin hannunmu. Dan in ba mu so ba, ba ku ba zaman lafiya, baranta na hakku tunanin yin zaɓe. Rikicin tekun Bahar Maliya ya samo asali ne daga yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falasina a Gaza, wanda kawo yanzu an kashe Falasina sama da 26,000, 10,000 daga cikinsu ƙananan yara ne. Kusan watanni 4 kenan ƙasar Isra'ila na ruwan bama-bamai cikin zirin Gaza. Daga ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata, tare da goyon bayan manyan ƙasashen yammacin duniya, inda suke cewa Isra'ila na da dama da ikon kare kanta, amma ba hakan yana nufin cewa su fi waɗanda suke kira 'yan ta'adda zaƙewa ba. Watanni 4 yana da nisa, da alama kuma ƙasar Isra'ila ta rikida daga mai kare kanta zuwa 'yan ta'adda masu kisan gilla. A shekaran jiya kuma ƙasar Isra'ila ta ƙara wuce gona da iri, inda sojojin ƙasar suka kai wani sumame cikin wani asibiti sanye da shiga taɓar da kama. Sun yi wannan asibiti ƙawanya ciki da waje, tare da kora fararen hula ga baki ɗaya daga asibitin. An ga hakan ne albarkacin bidiyon da kyamarar CCTV da ke cikin wannan asibiti ta ɗauka. Ba zan iya nuna muku bidiyon anan ba saboda zan iya fuskantar matsala sakamakon su. Don haka na buɗe WhatsApp group inda zan ringa samu muku irin waɗannan bidiyoyi da ba zan iya ɗorawa akan shafi na ba. Wasu daga cikinsu sun yi shiga irin ta likitoci, sauran kuma sun yi da shiga irin ta fararen hula, mata da hijabi, don munafunci wani ma har akan keken guragu. Abin harin su sune wasu mazaje uku 'yan ƙasar Palestine da ke cikin wannan asibiti. Kuma sun kashe su yayin da suke bacci ta hanyar harbin su da bindiga a tsakiyar ka. Kashe sun da suka yi suna bacci ne yasa ake ganin hakan a matsayin kisan kai ba kame ba. Abin da ya fi ba kowa mamaki shine inda aka yi kisan. Ba a Gaza bane wannan asibiti yake fa, a yammacin kogin Jordan ne. Sunan asibitin Ibn Sina, yana zaune a wata unguwa da ake kira Jenin, wanda yanki ne na Falasina amma ƙarƙashin iko da kula ƙasar Isra'ila. Don haka babu wani rami na ƙungiyar Falastinawan Gaza a wannan guri. Babba daga cikin waɗanda suka kashe sunansa Muhammad Jalamna, mamba ne na ƙungiyar Falastinawan Gaza, ƙungiyar ta tabbatar da hakan. Isra'ila ta ce yana shirya wani hari da zai kai musu, kuma sun samu ƙaramar bindiga a jikinsa, shi yasa suka kashe shi take yanke. Amma kuma ma'aikatan asibitin sun karyata kan, sun ce babu wata bindiga a jikinsa, hasali ma barci yake yi yayin da suka harbe shi a tsakiyar ka. Wannan kisan gilla da Isra'ila ta yi shi ke nuna cewa ba za su iya kama mutumin da ke bacci ba. Dalilin da yasa ake tantama shin sojoji ne ko kuma 'yan rawan ƙoroso. A lokacin da suka kashe Muhammad sun hada da kannan shi guda biyu, da su ma mambobi ne na wata ƙungiyar 'yan jihadi. Abin da ya tattara su asibitin kuma shine yayan nasu na fama da mutuwar barin jiki da ya samu sakamakon harbin bindiga, don haka suke kula da shi. A taƙaice dai ajali ne ya haɗa su ukun gabaki ɗaya a guri guda. Wannan kisan gilla da sojin ƙasar Isra'ila dai suka yi babban laifin yaƙi ne, duniya ta tabbatar da hakan. Amma kuma manyan ƙawayen ƙasar Isra'ila a yammacin duniya sun ƙi yarda da cewa ta aikata laifin. Yawanci dai suke fara fitowa su yi magana idan irin hakan ta faru. A wannan karan kuma sun zama kurame, wataƙila ko dan nasu ne ya aikata.
Not able to offer an assessment.
Ba za mu iya yanke hukunci ba ba tare da samun kyawawan shaidu ba. Isra'ila ta gaya mana cewa ɗaya daga cikin su yana ɗauke da bindiga, sannan kuma suna shirin kawo masa hari. Don haka yana da kyau mu duba waɗannan rahotanni kafin mu yanke hukunci dangane da wannan sumame da suka kai. Amma dai muna son ganin cewa an kare asibitoci yadda ya kamata, duba da irin mahimmancin da suke da shi. Sannan mun yi matuƙar jin daɗi duba da cewa babu wani farar hula da lamarin ya shafa.
In this operation.
Isra'ila ta ce Muhammad Jalamna na ɗauke da bindiga, shi yasa suka kashe shi. Sauran kuma me suke ɗauke da shi? Ai su ma baccin suke yi. Ƙasar Amurka ta taɓa cewa ƙasar Iraki na da makamin ƙare dangi, shi yasa suka kai farmaki. Shin me kuke ganin zai faru idan ƙasashe suka fara kai hare-hare ba tare da wata ƙwaƙƙwarar shaida ba? Mai zai faru idan masu gaskiya suka zama marasa gaskiya? Suwa za su biya wannan farashi? Kowai babu 'yan kallo. Sauran ƙasashen yammacin duniya suke yi. Sun zauna sun zira ma gwamnatin ƙasa guda ido tana aikata ayyukan ta'addanci da sunan kare kai. Ina da tabbacin akwai layukan da ƙasar Isra'ila ke tsallakawa. Duk kuma ranar da tsallaka na ƙarshe abubuwa ba za su yi kyau ba. Allah ya kyauta. Ranar Talatar ta gabata, ƙungiyar Falasɗinawa da ke Gaza ta ce an sake kawo mata sabon yarjejeniyar tsagaitawa da wuta tare da sakin gabaki ɗaya sauran fursunonin da ke tsare. Masu shiga tsakani ne suka nemi hakan daga wurin ƙungiyar bayan sun kammala tattaunawa da ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙungiyar a ranar Talatar ya sanar da kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa wannan ya sabuwar yarjejeniya tana da matakai uku. Na farko shine su saki gabaki ɗaya sauran fursunonin da suka tsare a Gaza. Na biyu kuma shine su saki gawawwakin waɗanda suka mutu daga cikin fursunonin. Na uku kuma su saki sojojin da suka kama. Wannan sabuwar yarjejeniya da ta biyo bayan zaman tattaunawa da aka yi a birnin Paris tsakanin manyan gwamnatin ƙasar Isra'ila, Amurka, Masar da Prime Minister ƙasar Qatar. Saboda tsabar mahimmanci da aka baiwa wannan yarjejeniya ma, shugaban ƙungiyar Palestinian Gaza da kansa ya ce zai je birnin Cairo domin tattaunawa kan lamarin. Tafiyarsa karo na farko tun bayan watanni 4.
Sai dai kuma Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ci gaba da nanata cewa ba za su taɓa janye sojojinsu daga Gaza ba har sai ran da suka yi nasara. Hakan yasa ake tunanin cewa shin da wa ake zaman tattaunawar? Ko ƙungiyoyi biyu ne ke mulkar ƙasar Isra'ila?
אני שומע אמירות על כל מיני עסקאות.
Na ji raɗe-raɗi kan wata yarjejeniya, to bara in yi sharhi. Ba za mu taɓa kawo ƙarshen wannan yaƙi ba har sai mun cimma manufofinmu na shafe ƙungiyar Falastinawa a doron duniya tare da dawo da mutanenmu gida, sannan mu tabbatar da cewa Gaza ba ta sake zamowa barazana ga ƙasar Isra'ila ba. Ita ma ƙungiyar Falastinawa da ke Gazan ta fito ta bayyana cewa ba za ta taɓa sakin sauran fursunonin da ke hannunsu ba har sai an musu alƙawarin cewa wannan yaƙi ya ƙare na har abada. Ta ɓangaren sojojin ƙasar Amurka uku da aka kashe a ƙasar Jordan kuma, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce ya san ta hanyar da zai mai da martani. Da fara dai Joe Biden ya zargi ƙasar Iran kan wannan hari. Ƙasar Iran ɗin ta fito ta karyata hakan. Kazalika wasu daga cikin masu ruwa da tsayin gwamnatin ƙasar Amurka sun ce su ba su shirya yaƙi da ƙasar Iran ba. Kusan shekaru 90 kenan da tsohon Prime Minister ƙasar Italiya Benito Mussolini ya sace jirgin saman ƙasar Habasha na farko. A ran Talata da gabata kuma gwamnatin ƙasar Italiya da kanta ta dawo da shi a hukumance. A ran Talata ne Prime Minister ƙasar Habasha Abiy Ahmed ya nuna murnarsa game da dawo da wannan jirgi da suke kira da Tsinhai domin girmama gimbiya diyar sarki Haile Selassie, inda ke cewa yau ta kasance rana mai mahimmanci ga ƙasar Habasha yayin da muke murnar dawowa da jirgin Tsinhai a hukumance daga gwamnatin Italiya. Ya bayyana haka ne ta hanyar wallafawa a shafinsa na Twitter wanda ake kira X a yanzu. An ƙirƙiri wannan jirgi a shekarar 1935. Ƙirƙirar jirgin wani yunƙurin haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasar Habasha da matuƙi Herr Ludwig Weber da ya fito daga ƙasar Jamus. A watan Disamba shekarar 1935, Weber ya tashi wannan jirgi a karon farko, inda ya tafiya mai nisan kilomita 50 daga babban birnin ƙasar Addis Ababa. Ya kuma ɗauke shi mintuna 7 kafin ya saukar da jirgin. Sai kuma a shekarar 1936 ƙasar Italiya ta sace shi lokacin da sojin ƙasar Italiya suka mamaye babban birnin ƙasar Addis Ababa, wanda daga baya aka kai shi ƙasar Italiya bayan mamayar da Mussolini ya yi wa ƙasar Habasha. To masu kallon duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share. Idan kuna kallon mu daga YouTube ne, ku mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Domin ba mu gudunmawa, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ci gaba da kasancewa da ni domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.